Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa sabon tashar mu, sabon shirin mu, wato 'Yar Kwalisa. A nan ne za mu kawo muku abubuwan da ya shafi gyaran jiki, tsaftan jiki da dai sauransu. Yau da ya topic namu na yau shine abubuwan da irin sirrorin wanke jiki da ya kamata mutane su sani. Abu na farko shine wanka. Wasu suna ganin cewa ba lallai ba ne mutum sai ya yi wanka sau biyu ko kuma sau uku a rana ko sau ɗaya a rana. Suna ganin cewa wankan yana ɓata jikin mutum, yana sa jikin mutum ya zama dry. To, zancen gaskiya kuma shine wanka shi yana daga cikin tsafta wanda yana ce gusar da wari da kuma hamami hamami da sauransu. To, mutum dai aƙalla ya kamata a ce ya yi wanka ko da sau ɗaya ne a rana. Amma an fi so ka yi sau biyu a rana, safe da kuma yamma, especially waɗanda suna da maiƙon jiki ko kuma masu ƙiba ko kuma masu yin aikin ƙarfi. Akwai bambanci tsakanin wanka da kuma watsa ruwa. Wanka ana yin shi ne domin cire dauɗa, ana amfani da soso da sabulu domin a wanke jiki a gusar da dauɗa. While watsa ruwa kuma ana yin shi ne domin kawar da gumi a jikin mutum ko kuma yayin da mutum yake jin zafi. Abu na biyu kuma shine wanke fulawar ki. Wasu suna ganin cewa bai kamata ana wanke fulawar ba saboda ba a sa sabulu a wannan wajen, yana ɓata pH ɗin wannan wajen. Akasarin gaskiya ba haka zancen take ba. Abun zancen yadda take shine ana wanke wajen da sabulu ne, ana ce mishi mild soap ko kuma unscented soap. Sabulu ne wanda ba zai cutar da wannan pH ko kuma ba zai gusar da, ba zai taɓa pH ɗin wannan wajen ba. Ko kuma akwai sabulun da musamman an ƙera shi, wato ana ce mishi feminine wash, ana amfani da shi wajen wanke wannan wajen. Abin da nake nufi da fulawar ki shine private part naki, yadda zaki wanke shi. Kuma in kin tashi wanke shi, daga gaba zaki kai baya ne, ba daga baya zuwa gaba ba. In kin ɗauko daga baya zuwa gaba, zaki sa infection a wajen. To, ba a son haka, daga gaba ne zaki kai shi baya. To, a yi ƙoƙari a nemi sabulu. Abu na uku shine kuma wanke cibiya. Wasu da dama suna wanka ne amma ba su san cewa ana wanke cibiya ba. To fa, 'yar uwa, in baki sani ba, to yau kin sani. Rashin wanke cibiya yana kawo infection da kuma saka warin wannan wajen, especially in kina da ƙiba da yawa sosai. To, abin da yadda zaki ki wanke wannan wajen shine abu na farko, ki nemi cotton bud naki da ruwa da kuma sabulu. Ki donƙwale cotton bud ɗin a ciki irin ruwa ɗin, sai ki goga sabulu, sai ki saka ki wanke wajen, ki goggoge har sai wajen yayi ƙal, ya wanku mai kyau. Sai ki jefar, ki discarding cotton wool ɗin, sai ki ci gaba da wankan ki. Ki tabbatar kin wanke wajen ko da sau ɗaya ne a rana. Ke za ki ji daɗin jikinki kuma za ki gusar da wannan wari da ke ɗauke da wannan wajen. Abu na huɗu kuma shine za ki iya saka duk panties ɗin da kike so. A'a, haba dai 'yar uwa, ba dai duka ba dai. A'a, kin san muna da panties kala kala. Akwai na leshi, akwai na nylon, akwai na yadudduka da dama. To fa, akwai cotton ma. To, pants ɗin da ya kamata ki saka, cotton ne ya kamata ki saka, ba wani ba. Zuwa wajen likita.
Biyar kuma shine zuwa wajen likitan haƙori aƙalla bayan kowane wata 6. A yi ƙoƙari a